Da dama.
Amma daga ƙarshe ta bitirce maka.
Tun farko dama na san Zaliha za ta butulce mu.
Yanzu ashe ba za ki cire wannan abin daga cikin zuciyarki ba? So kike sai ya haifa miki wani ciwo daban tukunna?
Firgita da zulumi sun yi katutu a cikin zuciyata. Babu shakka ni ina cikin tsoro mai yawa wanda ban san sanda zai bar ni ba.
Ki saurari abin da zan gaya miki. Ki cire wannan abin daga cikin zuciyarki, Saudat. Saboda baki san abin da zai haifar ba. Kar ya janyo mana matsala ba karama ba. Eh? Kin san duk inda mugu yake ya iyaye kisan kai. To tabbas duk wanda yake gurin wanda ya gani ba zai bar shi ba. Ki yi ƙoƙari ki cire shi daga cikin zuciyarki dan Allah, kar ki janyo mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. Ko baki gane ba ne? Shi yasa ba na son ki fiye surutu. Saboda kada zancen ya koma musu, ke ma fa ba fa ƙyale ki ba za su yi ba. Dan Allah da Annabi ki yi haƙuri ki cire shi.
Umma, wallahi firgitan farko ya wadatar da gusar da tsoron da ke cikin zuciyata. Da na ɗimauce da ganin abin da ban taɓa gani ba, amma ni yanzu zuciyata a dake take, tunda ni ma na san duk daren daɗewa zan mutu.
Haka ne. Ai ba mutuwa ba ce abin tsoro. Wahala. Wahala ake gudu. Duk gaba ɗaya za mu shiga ciki. Abin da ake tsoro kenan. Wanda ki haƙura.
Kada komai ya ɗaga miki hankali, Umma. Duk wani abin da mugaye za su yi nufi a kaina, ba za su taɓa samun nasara ba. Duk abin da kika ya faru da ni, to daga Allah ne.
Haka ake son tawakkali. Kuma Ubangiji Allah ya jagora.
Ƙawata ta kaina.
Ai ba abin da zaki ce min yanzu, baki da kirki wallahi.
Mene kuma?
Ke shikenan kullum idan na je gida ba kenan?
Haba Safiya, ki min uzuri mana. Kin san cewa fa mu talakawa ne. Kuma jikin Inna har yanzu yana nan ba lafiya. Tunda mahaifinmu ya rasu, ba wani mai taimakon mu sai Allah. Kuma kin san cewa ni kaɗai ce ta haifa. Dole sai na jajirce gurin ganin cewa mun rufa wa kanmu asiri.
To shikenan. Amma shikenan sai in daina ganin ki. Ai ya kamata duk lokacin da kika samu lokaci ki dinga lekowa muna duk muna gaisawa ko?
Shikenan naji. Insha Allahu zan dinga zuwa muna gaisawa.
Yawwa.
Au, ya su Fati Sani? Kuna haɗuwa kuwa?
Muna nan dai kamar yadda kika sani. Ke ɗaya ne dai aka daina ganin ki. Wani in tambaye ki, wani irin aiki kika samu ne, ko dai aikin gwamnati ne?
Kar ki samu damuwa ƙawata. Zan faɗa miki duk lokacin da na samu lokaci. Ban tambaye ki ba. Goggo fa ta fita ne?
Wallahi ta tafi unguwa.
Ayya.
Yanzu me za ka miki, Mariam?
La Zainab, ba komai wallahi, na gode.
Ba abin da za ki sha?
Wallahi na ƙoshi.
To ni bari in shiga ciki.
To shi kenan. Zainab.
Na?
Da Allah in kin shiga kici ina gaida Hajiya.
Ok, ba damuwa.
Saudat, kin ga yadda kika rame kuwa? Suka ce da kika cutar shekara ɗaya?
Mariya, ai na ci koma ba kamar sanda fargaba ta aure ni ba.
Fargaba kuma?
Ke dai bari, ni da aka yi kisan kai a gabana?
Kisan kai? Wane irin kuma kisan kai? Su waye suka yi, barayi ko 'yan fashi?
Ina zan sani, barawo ne? Ɗan fashi ne? Wallahi Allah shi ya barwa kansa sani. Ni ban taɓa sanin haka fargaba take idan an yi kisan kai a gaban idonka ba, sai da na gani.
Kin ga, ki haɗiye labarin ki don Allah, kar ki sa in tafi cikin zulumi. Halo? Ranka shi daɗe.
Dan na san halin ku ne na mata, yanzu sai ki san take da hira.
Dan Allah ka yi haƙuri, na san kana da uzuri, wallahi yanzu zan fito.
To shikenan, ina jiran ki.
To shikenan, na gode.
Ke da waye haka? Mariya, kin fiye jaye-jayen samari. Wai ina Mansur yake ne? Ko shi ɗin ma kin watsar da shi ne?
A'a, Mansur ai kullum muna tare. Ya za in watsar da Mansur? Wannan kawai saurayina ne dai haka, kuma na kara yawa ma zan ci. Saboda kin san ni ina ɗan gurgura abin hannun mutum ba matsala ta bane.
A'a Mariya, ki bi duniya a sannu. Kin san yanzu fa ba mazan yanzu ba su da tabbas. Ke kina tunanin bari ki yaudara, karfa aje ki a yaudare ki.
Wani dare ne jemage bai gani ba? Kin gani, tashi mu je kira ka.
Sai daren mutuwarsa ne bai gani ba. Gara mu je gurin in yage miki kwali a gabansa ko na taimaki bawan Allah.
Tabbi, ai ko wallahi ko da ba zan ƙara zuwa gidanku kuma wallahi na daina kula ki.
Ke wasa nake yi, mu je kawai to in gaishe shi.
To na dai gaya miki.
Yau dai Allah ya yi zan gana zaɓin nan.
Saudat, Hajiya tana son magana da ke.
Mariya, ƙarasa, don Allah ku jira ni yanzu zan fito.
To ki dai sauri.
Babu komai, shigo mu tafi.
Wannan wani irin sauri suke haka?
Ba mamaki ko akwai wani uzuri da za su yi.
Na fito ban gan ku ba, tafiya kuka yi ne?
Wallahi kin ga wai sauri yake, ai dama na gaya miki ko? To shikenan, gashi. Gashi za ku yi magana.
Hello, Saudat.
Ranka ya daɗe, ya ayyuka, ya harkoki?
Alhamdulillah, ya naku harkokin kuma?
Alhamdulillah. Wani irin sauri kuke yi haka ne da ba ku tsaya mun gaisa ba?
To kima ban da abinki, batun almajiri kuma iyayen gidan namu ne suke ta kiran mu. Shi sa ba zan iya tsayawa ba, amma ki yi haƙuri. Wani lokaci zan zo sai mu gaisa ko?
To shikenan, sai Allah ya kawo ka.
Ba matsala, na gode. Ga mutuniyar.
Mariya, don Allah kar ki cutar da shi. Daga jin wannan mutumin, mutumin kirki ne.
Da Allah ya ishe ki haka, haba.
To shikenan, sai na gan ku.
To ai shikenan, na gode.
Allah ya ƙara sauƙi. So da duk lokacin da aka aikata kisan kai a gabanki, shin babu wani abu da kika iya tunawa dangane da wanda ya kisan na gane shi, ko kuma a'a me ya jawo dalilin da ya sa ya kisan?
Ban taɓa tunanin wani abu a kai ba, kuma ban san dalilinsa na yin wannan kisa ba. Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin su ba, a wannan lokacin ne na fara ganin su.
Malama Saudat, tun daga faruwar al'amarin zuwa yau, ko daga kusa da ke kuma ko daga nesa ko kuma wani wanda ba ma baki sani ba, babu wata barazana ko yaya ko mi ƙanƙantarta da kika taɓa samu tun daga wannan lokacin ya zuwa yanzu?
Gaskiya ni ban taɓa fuskantar wata barazana ko tsoratarwa ba.
Good. Malama Saudat, akwai wasu mutane a jikin wannan hotunan da na buɗe. Wataƙila in kika duba ko za ki iya ganin wanda ya aikata abun a ciki. Duba ki gani ko za ki iya gane wani?
Na yarda zan yi maka wannan taimakon. Amma fa ka sani, sai ka ɗaukar min alƙawari.
Babu wata matsala. Zan yi miki wannan ƙoƙarin in dai har kin biya min wannan buƙatar tawa.
Ba na so ya zammana cewa mun gama, ka zo ka ce kuma kai baka san tawa buƙatar ba.
Haba Zaliha, haba Zaliha. Ya za a yi miki haka? Ke na yarda ma ki bijire min idan har ban biya miki buƙatar ki ba.
Ba na so ta kai mu ga haka, amma dai ina so alƙawari na ya zammana yana nan.
Na ɗaukar miki alƙawari.
Za ka iya zuwa ka je ka yi baccin ka da munshari. An gama komai.
Ina jiran ki ƙarfe 10.
Ba ka da damuwa akan haka.
Abokina, ji mana.
Na gode fa.
Yaya kika samu kanki lokacin da kika samu saƙo?
Mamaki ne da ganin saƙon.
Mamaki? Menene abin mamaki?
A yanda matsayinka yake mana, ka zo ka ce kana so na, gaskiya na kwana cikin tunani.
Ai shi so babu abin mamaki a cikinsa. Saboda babu yadda Allah bai iya ba. Allah yana sa so a zukatar duk wanda ya niyya. Ɗan sarki ya auri kuyanga, sarki kuma ya auri baiwarsa. Saboda babu yadda Allah bai iya yi ba.
Wannan haka ne. Amma ya aka yi ka sani har ka ce kana so na?
Ya kike mai da hannun agogo baya ne? Ina fa sanar miki shi Allah babu yadda bai iya ba. Ni dai abin da nake so yanzu na sani guda ɗaya, shin na samu karɓuwa a wajenki ko kuma ban samu ba?
Ka samu karɓuwa mana. Ai da nace ban samu karɓuwa ba, to ban yi wa Allah godiya ba.
Me yasa kika faɗi haka?
A gaskiya ka daɗe kana burge ni. Saboda ina karanta mujalla kuma ina ganin taimakon da kake yi wa jama'a.
To na gode. Kuma insha Allahu nan da ƙanƙanin lokaci ba wanda daɗewa ba zan turo gidanku domin a yi magana aurenmu. Ko?
Kai ce da godiya ai. Allah ya nuna mana.
Thank you. No, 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 karɓi mana ko kati ki karɓi. Ya haƙuri, karɓi mana, ba damuwa, ki sa kati ko? No, ba matsala, sa kati kawai, ba damuwa. Yanzu.
Ko ta ƙarshe ba zan sake miki magana so ko ƙauna ba.
Me yasa?
Saboda na laƙanci ba ni ne a gabanki ba.
Ba kai ne a gabana ba. Kana nufin idan bana son ka ko bana ta taka zan dinga bari kana bibiya ta ne?
San raƙumin yara kike min.
Kamar ya san raƙumin yara?
Daga nesa nesa, mai yasa ba za ki ɗauke ni ki kai ni wajen iyayenki ba? Mi magana da su.
Aka ban dariya. Kai yanzu kana tunanin wannan ne yasa kake ce min ba son ka nake yi ba?
Haka ne mana.
To ai wannan ba wani abu ba ne, idan ka shirya su ko in sai in kai ka.
To shikenan. Na yarda kina sona inda kika min haka.
Shi ne zan kai ka in Allah ya yarda in ka sa rana.
Da alamar mafarkina ya zama gaskiya.
Wai dan Allah da gaske kike Hafiz Jidda dai da na sani?
Wallahi Zainab da gaske nake. Ni kaina sai ji nake kamar irin ina bacci ɗin nan za a tashe ni na farka.
To amma ta ya aka yi ganki har yaji yana son ki?
Ni ma tambayar da na fara masa kenan. Amma ya ce min ba bai zama dole na san ya aka yi ba, kawai dan Allah an share, bai kamata mu tone tone ba.
Gaskiya ne, ba mamaki ruɗanin da kika shiga kwanaki shine Allah ya canza miki da haka.
Kuma haka dama abin yake ko?
Haka abin yake.
Duk wanda ya yi haƙuri da wata musiba da ta same shi, to sai kiga Allah ya canza masa da mafi alkhairi.
To, ni dai 'yar uwa ki taya ni farin ciki.
Ai ba ma farin ciki ba, ina taya ki har addu'a. Allah Ubangiji ya sa hakan ne mafi alkhairi a gare ki.
Amin ya rabbi.
Wai kai an faɗa ma cewa ina tsoro ne? Ko kuwa an gaya ma cewa magana ta ɗaga min hankali ne?
Zaliya, ni bana son ki abin da zaki da na sani.
Wai kai dama turo ka akai ka bani tsoro ne? Ko kuwa an faɗa ma cewa ni matsoraciya ce? To wallahi da kai da shi da duk wani abin da za ku yi, ko zai ɗauki raina.
Nazir kuma. Gaskiya Arfat, ba zan ɓoye maka ba. Zuciyata ta fara kokonto a kanka, musamman idan na yi la'akari da saɓanin da yake tsakaninku da Saudat.
Kin ga sam wannan ba hujja bace. Sam ba hujja bace ba. Amma tunda kin faɗi haka, ina so da ni da ke ki zo mu je wajen Saudat, idan ni ne abin zai bayyana.
My dear.
Ina so ne maka tambaya.
Na san inda za mu haɗu da shi domin kika zahiri.
Amma kana da hoton Arfat?
Ganin sa hoto ba zai zama hujja ba. Ki dai kawai ki jira ni. Na san inda za mu je mu ga Arfat. My dear, ki jira ni.
Ni da Hafiz ta mutu, amma wallahi ban san waye kashe ta ba.
Al'amarin. Abin nan fa ba mu muke ba kanmu, Allah ne ke bayarwa. Idan Allah ya ba mu, falillahi hamdu, idan ba mu samu babu yadda za mu yi. Haba Maimuna.
Wallahi bayan da za a yi ka ce in haƙura, ko zan mutu ne ba zan haƙura ba wallahi, ko kashe kaina zan ba zan haƙura.
To shikenan, to shikenan, karki haƙura. Ni da na riga na iya abin da zan yi, ba kuma abin da zan ƙara yi.
Wallahi ba zan taɓa haƙura ba. Duk abin da za a yi sai dai mutuwa zan, ba zan haƙura ba.
Tab, kika yadda? Kina ji kina gani, lalle sai kin nuna masa da gaske kike yi. In ba haka ba, kina ji kina gani ƴan uwan mijinki za su gaje dukiyarsa ga baki ɗaya. Ke kuma ki tashi a ƙarshe a tutar babu.
Kin san ni ma sai da na yi wannan tunanin a raina? Wallahi da baki faɗa ba ma sai da na ji haka.
To ai yanda kike masa sako-sako ba za ki iya nasara a kan shi.
Ko? To shi kenan. To me zan masa?
Zo ki ji. Yayi ko?
To ƙawata, na gode da wannan shawarar.
Wai Maimuna, har yanzu abincin nan baki gama shi ba? So nake in fita ba. Ina da abubuwa da yawa da nake so yi. Ya na garin ki abincin?
Dama ina son magana da kai.
Ina jin ki wata. Menene?
Ina so ka sawwaƙe min auren nan ne.
What? Kin san abin ko da ke faɗa? Me kika rasa a wannan gidan? Ki rasa ci? Ki rasa sutura? Kin rasa wajen kwanciya mai kyau? Duk wani abu na alati na rayuwa daidai gwargwado kin rasa. Allah ya bani arziki daidai gwargwado kuma babu abin da bana miki. Yaya ni ina mijinki ban faɗi cewa na sake ki ba? Sa'il nan ke ce kike neman saki a hannuna.
Kai damuwanka ne ci da sha da suturan sawa da abun duniya? To ni ba wannan shine damuwana ba. Na fi so ka sauwaƙe min ka je ka auri wata ku haihu, ni ma in je in samu wanda za mu haihu da shi. Ni shine damuwana.
Wai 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 wai, dan Allah dan Annabi, me yake damun ki ne a rayuwarki ne? Wannan abin da kike magana, shin wanne irin hanyoyi ne duk mu ba dan mu ga cewa Ubangiji Allah ya ba mu wani haihuwar? Kaman kina fito na fito da Ubangiji ne fa akan wannan abin fa. Bari an ga miki wani abu ɗaya. Mun je asibiti, ke sanin kanki ne. An duba lafiyar mu. Ƙwayayenki lafiya lau suke. Ƙwayayena lafiya lau suke. Sa'ilin nan karki manta da cewa duk hanyoyin da ake bi dan in ga cewa kin samu wannan ɗan na bi.
Ai Ubangijin ma ya ce ka tashi ya taimake ka, to kuma tashiwan kenan.
To wani irin taimako ne bamu nema ba? Wani irin taimako ne bamu nema ba?
Ka san an maka roƙon Allah?
So nawa ke sanin kanki ne, nawa na kashe a wajen malamai? Nawa na kashe a wajen malamai akan roƙon Allah? Mutum nawa ne suka zo gidan nan masu kai mana? Haba Maimuna.
To shi kenan. Akwai wani sabon malami da na ji labarin ya fito. Yana ba da taimako. Aikinsa kamar yankan wuƙa haka yake ci.
To, me kike so yanzu? Me kike so ai?
Ina so mu je ya taimaka mana.
Kina so mu je wajensa? Shikenan. Shikenan. Sace. Ba matsala.
To na gode yayana. Allah ya kai mu.
Kama abinci.
Allah ya sa ya ƙarasa.
To, Alhaji, na san me yake tafe da ku. Magana ce ta aihuwa. Gaskiya Alhaji, magana ɗaya zan gaya ma. Ba za ku samu aihuwa ba sai dai idan kun saba ka'ida sannan za a samu abin da kuke so.
Maimuna.
Wani irin saba hanya kuma?
Wace kuma ka'idar za mu saba?
Sai idan aljanunmu, ɗaya daga cikin aljanunmu mai suna ɗan ƙullutu ya saɗu da ita.
A'a, ni dai in haka ne a bar shi. Gaskiya. Ban gane ba. A bar shi.
Ni dai wallahi in zan samu haihuwan nan ina son a yi yayana.
Maimuna, ina guje miki hatsarin da yake tattare da wannan al'amari.
A'a, ni wallahi yayana ni ina son haihuwan nan. In kuma har baka yadda ba gaskiya daga nan ma kawai ka sawwaƙe min.
Shikenan, shikenan, shikenan. Ga fili ga mai doki, tunda kin kai zaki iya. Ga fili nan, amma ni ba na ciki.
Shikenan, gaskiya ni kan zan iya.
Ha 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 ha! Zan baki magani. Kina ji na? Za ki yi wanka da shi. A daren yau, aljaninmu ɗan ƙullutu zai zo ya amfani da ke yau. Za a samu dacewa.
To.
Eh. Sun kawo, sun kawo.
An gode.
Yawwa.
An gode.
Duk abin da yake tafe da ke kwana biyu sai ki dawo.
To.
Eh.
An gode.
Ga cin banza kuma ga harkan godiya ba ma yin wannan.
Au, to. To, sai an jima.
Yawwa.
To, sai an jima.
Ga jin banza kuma ga harkan godiya ba ma yin wannan mu.
Allah gafarta malam.
Alhaji Allah.
Ya gida, ya ayyuka?
Ina jin saƙonka cewar ka zo.
Gaskiya ne. Ai na je gida har na bada sako, ba baka bane?
An bani malaji.
Yawwa.
Allah ya saka alheri.
Yawwa, to alhamdulillah.
Allah ya saka alheri.
Ah, Allah gafarta malam, dalilin da yasa na ce ka zo ina neman ka.
Na'am.
Ba wani abu ne illa idan har abu ya faru, ka bi ahalin waɗanda suke da alhakin sanin wannan abun dan ka tabbatar da gaskiyar al'amari.
Gaskiya ne. Haka yake.
Shi sa wani sa'ilin in zan yi abu kai tsaye nake tambayar ka.
Gaskiya ne.
Wani sa'ilin kuma in an aiwatar in zo in tambaye ka in ji yaya abin yake.
Haka yake.
Allah gafarta malam, wato wani abu ya faru tsakanina da matata wanda har muka je neman wani taimako a tattare da shi.
Na'am.
Abun nan kuwa shine, to Allah ya gafarta malam, ka ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan ɗa ba ɗanka bane, ba ta yadda zai zamanto cewar aljani ya gaji bil adama ko kuma bil adama ya gaji aljani. Ba zai yi ba sam sam. Kuma wannan ma ai shirka ce. Wannan kuma babban kuskure ne aka aikata shi Alhaji. Me ya kai ka har kai wannan aikata wannan al'amari?
Wallahi Allah gafarta malam, tsananin san da nake wa Maimuna shi jefa ni cikin wannan yanayi. San da yake nake mata cikin zuciyata. Wallahi shi jefa ni cikin wannan yanayi.
Wa iyazu billah. Ai wannan al'amari sam sam ba abin da ya haɗa aljani da ɗan adam. Hanyarsa daban, ta ɗan adam daban. Kuma ba zai zamanto cewar aljani ya gaji ɗan adam ba. Ba shi da gadonka kwata-kwata. Kuma ɗa ba naka bane.
Na gode.
Kuma wannan abu a kiyayi gaba. Kuskure ne babba a daina aikata irin wannan.
Ba
A matsayinka na musulmi bai kamata a yi haka ba.
To. Shikenan. Allah ya gafarta malam. Na san abin da za a yi akai. Ba matsala.
Ba kuma Allah ya kyauta.
Na gode.
Allah ya kyauta.
Na gode.
To ni zan koma Alhaji.
To shi.
Buƙatar ki ta biya, amma fa ki sani akwai matsala.
Matsalar me kuma?
Ba kya tunanin cewa cikin nan na jikinki Alhaji zai ce ba nashi bane?
Me yasa?
Saboda ai boka ya faɗa a gabansa. Ya ce in dai kina so sai aljani ya kusance ki.
Eh to. Ni ma sai da na yi wannan tunanin. To yanzu menene mafita?
Wannan dai hanyar dai ita ce dai ƙwalli ɗaya da na gaya miki. Saboda haka ita ce kaɗai mafita. Amma me kika gani?
Ƙawata, a gaskiya wannan maganar lamarin tana da wuya. Gaskiya ba zan iya ta ba.
To lalle kuwa tsugunno ba ta ƙare miki ba. Kin ga tafiya ta tunda ba za ki yadda ba shi kenan.
A'a to ni ba haka nake nufi ba, dawo mana ƙawata. Ni wallahi abin ne da nauyi.
To ya zaki tunda boka ya faɗi yanda za a yi.
To shi kenan sai a jarraba yin hakan. Ba komai. To.
Gida aka yi.
Na ƙanwata.
Yau ka ƙara kyau.
To yaya?
Ka gama shiri kenan?
Na gama shiri.
Ka za ka yi?
Zan je ofis. Ya ba kofi.
Eh, wallahi mantawa ne, bari in ɗauko.
Bashi kawai, bashi.
A za ka sha haka?
Bashi kawai.
To, yau kuma?
Kin buɗe ne dama?
A'a.
To ai gani ne kamar buɗe.
Da zan zuba maka a cup ne, sai na fasa na kawo shi haka a rufe. Don Allah yaya, dama ina son in roƙe ka ka yafe min abubuwan da suka faru.
Ta yaya zan yafe miki? Ta yaya zan yafe miki? Bayan kin cuce ni, bayan kin zalunce ni, bayan kin ci amanata. Ki sani, ni a matsayina na wanda nake mijinki, wanda kuma nake tare da ke, ba zan taɓa lamunta na aminta na yafe miki ba. Ba zan ɓoye miki ba.
To, ai Allah ma mukan yi masa laifi kuma yana yafe mana. Ni a tunanina wannan abin da ya faru ba da so na ba ne, ni na yi ne domin ka samu magaji.
Magaji kamar yaya? Wannan ɗan da kike da shi a cikin ki ba ɗana ba ne. Ki sani. Ɗan aljanan da kuke tare da shi ne, ni ba nawa ba ne. Kuma ki sani ba shi da gadona. Kuma na yi nadamar ba ki soyayya ta mai ƙarfi wanda ita janyo min na faɗa cikin wannan yanayi.
To ko ka ƙi ko ka so kuma ɗan nan naka ne, kuma sai ya gaji dukiyanka. Magajinka ne.
Haka kika ce? To shikenan, zan ga ta yadda zai gaji ni. Kuma ina so ki sani da cewa wannan abin da kika faɗa ya ƙara fahimtar da ni zan je in sami ƴan uwana gaba ɗayansu ɗaya bayan ɗaya. Kowanne in gaya masa irin yanayin halin da nake ciki ko bayan bana duniya su sani da cewa bana da wani magaji wanda zai gaji dukiyata ba su ba.
Ka fi ruwa gudu. Ka daɗe baka je ka gaya musu ba, kuma wannan ɗan magajinka ne kuma sai ya gaji dukiyanka. Ba dai ka sha wannan lemun ba? Gado ɗaya ya riga ya gadon ka an gama, sai dai kar a kuma. Gado kuma na nawa?
Ni ke gaya haka? Ni ke?
Boka, ka ga na dawo ko? To maganan nan ne dai na juna biyu. Yanzu na tabbatar ina da juna biyu, shi yasa na ce bari in dawo in gaya maka.
Dama na riga na duba. Za ki haifi ɗa namiji kuma zai kashe mata bakwai.
Ha'a. Malam, ya aka yi kuma ka sani?
Shi ne makomar saɓa ƙa'idan da kika yi.
To, wasu irin mata ne kuma zai kashe guda bakwai? Su waye su?
Ba sai kin san su ba.
Mariya, ina yini?
Lafiya.
Na gajiya.
Tun ɗazu nake kiran wayarka, ina ka shiga?
Wallahi kin ga waya na tun ɗazu babu caji, yau ba caji na tashi. Na samo miki bayani a kansa da kuma iyayensa.
Dama shi na zo ji. Ina jin ka.
To ai bayanin yana da tsayi. San samu mu samu guri mu zauna.
Assalamu alaikum. Bismillah mana. Bismillah. Assalamu alaikum. Na gajiya. Ya gari. Ya aiki. Da Allah kai ne mai gidan nan?
Eh, ni ne mai kula da gidan nan.
Masha Allah. Da Allah idan ba za ka damu, mu jami'an tsaro ne, muna so yi maka wasu tambayoyi ne ko za ka ba mu haɗin kai.
Kala amna kalan motar ko amna, amma ba zan iya faɗin namban motar ba sakamakon ban gane abin da.
Good.
Zainab 'yan mata.
Fito Hausa.
To wallahi sai dai Ali Jita.
Lallai kam.
Mariya Arfat na kiran ki.
Na okay. Alo?